Saboda in ka lura, rigima Amerika da Da Iran, ai magana ce ta kusan shekara 50 har da wani abu.
Iran.
Kuma asalinta ai buƙata ce ita ta Amerika ta ma'adanai. Yawwa, su kuma Isra'ila buƙata ce ta ya kasance yankin Gabas ta Tsakiya yana hannunsu tunda sun mallaki nukiliya. Da kuma cewa kada wurin da suke so su mamaye, wata ko Falasɗinu, ta tabbata hannunsu dindindin gaba ɗaya, zamanto ƙasa ɗaya.
Masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Ana Wata Ga Wata, wanda ke zuwa muku daga kafar talabijin ta Muhasa. Kamar har kullum ne Ali Musa Aliyu nake jagoranta wannan shiri, wanda kuma muke tattaunawa da masana harkokin siyasa da diplomasiya da tsaro a wannan teburi domin warware takaddamar da ke faruwa a faɗin duniya. A daidai wannan lokaci ina tare da ɗan jarida Bello Muhammad Zaki, wanda kuma za mu tattauna da shi akan yankin yaƙin Gabas ta Tsakiya, wanda yanzu haka ke ci gaba da ɗaukan hankali na duniya. Malam Bello, barkamu da shigowa wannan shiri.
Barkamu da Aliyu, madalla.
Masha Allah. Batu na wannan yaƙi na Gabas ta Tsakiya, wanda yanzu haka yake ci gaba da ɗaukan hankalin duniya. A farko dai an riga an san cewar Amurka da Iran an tattauna akan abin da ake ganin shi ya haifar da wannan rikici, a wannan batu na makamin nukiliya, wanda aka cimma yarjejeniya zama na ƙarshe da za a yi gabanin kwana 2 ko 1, sai ya kasance cewar an samu rahoto na mutuwar wannan jagoran musulunci Ayatollah Ali Khamenei na ƙasar Iran. A baba, ya kake ganin wannan yaƙi da ya faru tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu, wanda kuma har Amurka take ganin cewar kamar ba ta da hannu a wannan kisa na Ayatollah Ali Khamenei, duk da dai ana ganin cewar ita ce kamar uwa makarbiya a wannan yaƙi da ke faruwa?
To, wannan yaƙi ana cikin yin shi kamar yadda ka sani. Kuma Amerika ba ta wanke hannunta ba da kan cewa da hannunta aka kashe Ayatollah. Kuma kashe Ayatollah ba shine farkon yaƙi ba.
Tufa.
Ai an fara yaƙin, ana cikin yaƙin ne aka kashe shi. So saboda haka kuma aka ci gaba da yaƙin, ba kuma a daina ba. Sannan kuma da Isra'ilan da Amerika kowanne yana iya ƙoƙarin bin buƙatar shi. A kashe wannan bawan Allah ba wai shi ba ne ma zumma. Akwai kowanne da dalilin su biyun, sai dai kuma buƙatun ne suka zo suka haɗu. Saboda in ka lura, rigima Amerika da Da Iran, ai magana ce ta kusan shekara 50 har da wani abu.
Iran.
Kuma asalinta ai buƙata ce ita ta Amerika ta ma'adanai. Yawwa, su kuma Isra'ila buƙata ce ta ya kasance yankin Gabas ta Tsakiya yana hannunsu tunda sun mallaki nukiliya. Da kuma cewa kada wurin da suke so su mamaye, wata ko Falasɗinu, ta tabbata hannunsu dindindin gaba ɗaya, zamanto ƙasa ɗaya. So saboda haka kuma a taƙaice nake baka, a mai shugabancin Amerika na yanzu ya fi kowane shugaba a cikin wannan shekara 50 da wani abu da aka yi wanda suka hau kan karagar mulki buƙatar cimma wannan buri.
Me yasa?
Yawwa, shi dai ya fuskanci sanda ya hau cewa tattalin arzikin Amerika ya taho karewa, ƙarfinta ya kusa ƙarewa, wanda daga bayan yaƙin duniya na biyu da ita da Soviet, wata kawai Rasha ta da ƙasashen da suka rushe suka zamanto ƙasa kusan 15 na jamhuriyar Soviet. Da Soviet ne da Amerika suke mulkin duniya. Shine ake cewa bipolar, wata kawo ɓangare biyu na mulki, kuma kowanne su ya mallaki nukiliya, wata kawo bom ɗin ƙare dangi. A kuma lokacin aka ce ana yaƙin cacar baki, yaƙi suke amma dam na baki, ba a kai ga an harba ba.
An harba ba.
Amma sun raba duniya biyu, kowa ibi tasa.
Kowa da ɓangaren shi.
Kowa da ɓangaren shi. Yammacin Turai da wasu ƙasashe a cikin Latin America, wata America ta Kudu, suna hannun America. Abokan tafiyarta ne, yaranta ne da sauransu. A gabas da tsakiyar Turai tana wurin Soviet.
Tana
wata Rasha ta yanzu kenan, suna ɓangaren Soviet. Da kuma wasu ƙananan ƙasashe ƙalilan a irin su Cuba na America ta Kudu, da kuma wasu ƙasashe a Afirka. Su ma America sun ɗebi wasu ƙasashe a Afirka. Sannan kuma da ita cikin Asia. A lokacin China tana kamar zama 'yan ba ruwanmu, amma tafiya da ta tafi saboda ta buƙata, ita ma sai ta zuba ta koma ɓangaren America.
To baba, kai tsaye ita wannan ƙasar Amurkan, kamar yadda ka ce shi shugaban na yanzu kusan ya fi shugaban da suka gabata a ganin cewar mallakar waɗannan tattalin arziki, duba da abin da ya sanya. Kamar shi mai alaƙar shi da ƙasar ta Iran, duk da dai a baya mun yi shimfiɗa akan cewar akwai magana na mallakar makamin nukiliya.
Yawwa, to shi makaman nukiliya gitta shi ake yi domin waccan buƙata ta ma'adanai. Ai ma muka batun ma'adanai. A karayar Amurka da hango da kuma ƙarfin da China take yi, shi ya kawo buƙatar ya mallaki irin waɗannan ma'adanan. Kuma babban ƙarfin China sun kenan shine waɗannan ma'adanai ke samu daga Afirka da ƙasashen Amerika ta Kudu da kuma wasu wurare a Asia kamar irin su a Iran ɗin. So saboda haka idan tunda ta taso da ba a kuzancenta, ta taso a ƙaramin lokaci, ita China ta taso a wani ƙaramin lokaci, ta tura da wasu ƙasashe irin su Jamus a ƙarfin tattalin arzikin ƙasa, irin su Japan. Ta zo suna kusan ka'in ka da Amerika. So idan ta yi wannan ƙarfin da ake so a yi, ta fara yi ma, don ta fara yi. Domin yanzu a cikin Amurka duk inda ka sai kaya guda 10, inda masana'antu aka yi, to da wuya a ce shida ba a China aka yi su. So saboda ƙarfinta yana ƙoƙarin yana inganta kullum. So saboda haka idan aka batta ta cigaba da wannan samun masana wannan ma'adanan, don da ma'adanan take sarrafa irin waɗannan abubuwa, ƙaramin lokaci za ta fi ƙarfin Amerika.
Kana nufin Sinadaran abubuwan da ke ingiza ƙarfin tattalin arzikinta ana samar da shi ne daga ƙasar Iran ko yaya?
za ta wuce ta. Eh, a wasu ana samun su, kuma masu ƙashin bayan ma shine fetur.
Ana samar da shi daga Iran.
Iran tana cikin manyan ƙasashen masu mai na duniya.
To shine yake da alakanta wannan yaƙin kenan ko
Yawa, ya gaskiyar magana shine wanda tun rigimar ma Amerika, yana ce maka rigimar Amerika ma da Iran ta farko wajen shekara 50 wanda ba daina ba, tun lokacin Shah Reza Pahlavi har zuwa yau ba a daina ba. Ai ma'adanai ne. Za mu zo kanta, zan faɗa maka yadda aka fara har zuwa yanzu. Amma zancen yanzu shine abin da ke so dora maka, kusan kacokan man Iran a China take sai da na Venezuela, kuma duk kasan ba sa shiri da Da Amurka.
Amurka.
So saboda haka ka san gurɓataccen mai, sinadarai ba sa lissafa wanda ake samu, ba wai fetur ɗin da ake ƙona ba, ba zancen gas da ake so a injina da sauransu ba, sannan kuma iskar gas, sannan kuma sinadaran da ake wasu abubuwa da yawa, magunguna da sauransu. Gundarin shi, in ka fasa gundarin gurɓataccen man fetur, zai baka awa kusan 72.
Awa 70.
Abu kusan sinadari kusan 72, kuma kowanne Daidai kendir wannan daga cikin abin nan, robobin da ake kwamfutar nan taka, sauran wasu abin nan daga cikin ake samu.
Abubuwa daban-daban.
Abin da ake riguna da sauransu a cikin man fetur ake samu. So saboda haka ita kuma ba ta da shi, tana da shi amma bai kai ya kawo, kuma tana buƙata fiye da yadda ke tsammani. Tana saye daga wurare da yawa, amma manyan babban abin nan shine Iran. Kuma tuntun talatala ta shekara tana abin nan. So can ka san ya kama shugaban ƙasar Maduro, Venezuela. Saboda haka ya ce man ma yana ana kama shi kawai, shi man ma Amerika za ta saya, kuma ita za ta faɗi abin da za su yi da kuɗin, kuma daga Amerika za su sayi kayan da za su na kuɗin nasu. Za mu sai kayan ku, kuma ku sai kayan mu, ba wanda zai saya.
Kuma ita Amerika, ita China daga nan take saye. Sannan kuma Iran, yanzu idan ya ci Iran, ɗaya daga cikin irin zaman da ake ta yi shine cewa waɗannan, ba ma waɗannan makaman ba, cewa in aka yi nasara, kasan ya sa musu Amerika ta sa musu takunkumi tun kamun zuwan shi. Saboda haka za a cire wannan takunkuman, ku daina sai wa China kayan ku.
Kai tsaye.
Su za su saya. In suka saya, kaga in suka san China ba ta da wannan damar, kaga an karya ta kenan. Su saboda su kuma ba su amince ba, aka gice wannan al'amari na nukiliya. Su kuma wannan bam ɗin ƙare dangi, kamar na faɗa maka, Iran, Isra'ila tana gudu, tana tsoron ba wani mai wannan makami in banda Pakistan a wannan shiyar. So saboda haka kuma ita Pakistan kawa Amerika ce, ba za ta yi attacking ɗinta ba, amma ita wannan Iran za ta iya hana ta rawan gaban hantsi.
Baba, kafin mu je ga ɓangaren ita Isra'ila, kai tsaye kenan kalamanka yana nuna kamar wannan yaƙin ita Amurka ba wai da Iran take ba, kamar kuma wancan yaƙin da ta yi ba da Venezuela take ba, kai tsaye za a iya alakanta abin kenan da China take.
Da China, da China take. Eh, ana fakewa da guzuma a harbi karsana. Gaskiyan magana, a zahiri, a zahirce, akan makaman nukiliya na farko, daga baya kuma a waɗannan makamai masu linzami. Idan ka san can bayan zancen nukiliya aka ce an rurrusa wurin, amma dai an mai da su baya ne. Su daga baya yaƙin da aka yi na kwana 12 a cikin Jun na shekara bara Yawwa, sai wannan ta gano, Isra'il ta gano, ta ce ai sun wannan makaman da suke ba a san suna da su ba, wanda kuma wasu ma ba su fara amfani da su ba na lokacin, sun fi nukiliya din ma hatsari.
Da ta gabata. To baba, bari mu je hutun takaitaccen lokaci. Masu kallon mu, kai tsaye kuna kallon shiri na Ana Wata Ga Wata, wanda muke kawo muku daga kafar talabijin ta Mahasa. Kuma a yanzu haka muna tattaunawa da Bello Muhammad Zaki, dan jarida, akan yaƙin da yake faruwa yanzu haka a yankin Gabas ta Tsakiya. Bari mu je hutun takaitaccen lokaci.
Waye kai to?
Sunana Sadiq Salihu Abubakar, inkiya Buzo Dan Fillo, inkiya Mai Suburbuda. Ku kasance da tashar Mahasa TBR domin samun ƙayatattun shirye-shirye a harshen Hausa zalla.
Me waɗannan? Jaridu ne?
Eh, yallaɓai.
Ban iya karanta Hausa sosai ba. Za ka iya karanto min?
Zan haɗa ku da babban mutum, shi ma ya gaya muku.
Mahasa TV, da Hausa muke magana.
Cimadala, barkamu da dawowa kai tsaye. Kuma idan yanzu ka riske mu, muna tattaunawa da Muhammad Bello Zaki, dan jarida, wanda muke tattauna akan yaƙin Gabas ta Tsakiya wanda yanzu haka ke faruwa tsakanin ƙasashen Amurka da Isra'ila da Iran. Baba, barkamu da dawowa.
Barkamu da.
A gaba ta farko ka yi maganar dangantakar yaƙin nan da ƙasar Amurka. A gefe guda an ga Isra'ila ta shigo cikin wannan yaƙi kanai-kanai. Menene alaƙar Isra'ila da wannan yaƙi, kamar yadda na yi magana a baya?
Tun baka manta ba, ina baka bayanin cewa a ita Isra'ila tana so ta zamanto gwarzuwa ko kuma wata ginshiki a Gabas ta Tsakiya.
A Gabas ta Tsakiya.
Ya kasance sai abin da ta ce. Kamar yadda Amerika take da dama yin abin da ta ga dama a nahiyar Amurka guda biyu, nahiyoyin Amurka guda biyu, da ta arewa da ta kudu. To saboda haka ita ma take so ta zama. Sannan kuma ba wanda take tsoro a nan, ƙasashe ne wajen kusan 40 da wani abu, amma ba wanda take tsoro illa Iran.
Me ya sanya?
Abin da ya sa Iran wata na da dogon tarihi, ita ce Fasha. Tana da ilimi tintin tale-tale, tana da kuma bincike, tana da masana'antu, tana da kere-kere da masana. Kuma sun da suka yi juyin juya hali, da sarki ne kamar irin sun Saudi Arabia da sauransu, suka rushe, suka gama daular musulunci. So saboda haka Ba al'amuransu ba irin na sauran mutanen da suke nan shiyar ba ne ba. So suke su kuma ya kasance kamar yadda can baya suke daula. Daula ce ta duniya. Ta yi kontrolin ɗin duniya kamar yadda kasan Amerika take yanzu, kamar yadda Turkiya ta yi, da kamar yadda Greek suka yi, mutanen Greeks. So saboda haka ita ma daula ce ta rushe. So saboda haka take so ita ma ta kafa wannan daula ta musulunci ta yi ƙarfi, misali, ita ma ta abin ɗin wannan shiya. Kuma kamun sannan ma 'yan shekarun baya, kamun a kori wancan sarkin Fasha na ƙarshe wanda aka fa daular, kusan ita ke da ta yake ta mamaye, yake ta faɗa aji, tana da faɗa aji wannan shiyar. To abin da ya kawo saɓaninta sauran ƙasashe da suke shiyar shine duk yawanci za a ga sarakunan gargajiya ne. So su kuma wannan su Ayatollah suka juyo suka kafa daular musulunci, sun kawo tsari na daban na kowa ya iya zama kowa, ba batun sarauta. Saboda sai aka ji tsoron su. So kuma suka ce to su sai sun kafa wannan daula ta can ba, kamar yadda America yanzu take ƙoƙarin cewa sai ta da martaba America ta baya, MAGA, make America great again. So saboda su ma suke sosai sun kafa, da suka kafa wannan daula ta musulunci, sai daula ƙarfin daular ta fashe ta can baya ta dawo.
Ta dawo.
To saboda haka sai ake jin tsoron su, tunda sun yi wannan juyin halin, za su iya jure a kowace ƙasa, za su kuma goya wa wasu a kowace ƙasa irin su Saudi Arabia, su Iraq, su ina ne sauransu. So saboda haka sai ita Isra'ila ta tsorata da haka, tunda kuma ka san Yahuda sun bayyana bazu a duniya, sun yi ƙarfi ta ɓangaren ƙere-ƙere, ilimi da kuɗi. Kuma kusan su ne suke ɗora shugaban ƙasa Amerika. Duk wanda zai takara za su ba su dukiya, ce to amma ga abin da muke so.
Su Isra'ilan kenan?
Eh, a su Yahudawa. Ka san Isra'ila ƙasa ce, ƙasar Yahudawa ce. Amma Yahudawa wasu saboda dogon tarihi sun fatsu Eh, saboda rigingimu da suke da Laraba da wasu abin nan, an kore, sun shiga cikin Turai, sun yi ƙarfi.
a duniya.
Su saboda haka suke juya kusan ma duniya. Saboda haka in suka baka tallafi ka abin nan, ga abin da muke so. So saboda haka Amerika ta gina ta, take ba ta makamai, take ba ta sirri, take ba ta dukiya da sauransu da kayan fada don ta mamaye. In ta mamaye nan wuri ne mai arziki, in ta mamaye nan wajen, ka gani in ta sai a kashe mu raba. Yawwa, ta tatse su, su masu tatsa.
A iya cewa dai wannan shine dalilan da ya sanya ita ƙasar Isra'ila domin ta mamaye yankin Gabas ta Tsakiya.
Yawwa, kuma ba wanda ya rufe, ba wanda ya kare mata wannan buƙatar illa Iran.
To baya ga wannan baba, ganin waɗannan ƙasashe na Amurka da Isra'ila ana ganin kamar a haɗe, haɗin gwiwa suka yi wajen farmakar ita wannan ƙasa ta Iran. Amma sai a gefe guda ake ganin kamar wani abu ya fara tasowa tsakanin ƙasashen guda biyu, musamman a ƙoƙarin da ake alakanta wannan kisa na jagoran shi na Iran Ayatollah. A Amurka ta yi ƙoƙarin cewa ba ta da hannu kuma ba ita ce ta yi wannan kisan ba. Ya kake kallon wannan abu kuma kamar kai tsaye ta alakanta kisan da ita Isra'ila?
To gaskiyar magana shine bayan da kamar faɗa magabruwa za ta cire hannunta daga ciki. Kuskure ne suka yi kisan nashi, saboda ka san shi wannan shugaba na yanzu Trump baya bin ra'ayin kowa ba, da ƙwararru da wani sauransu, ba neman shawara in zai al'amuran shi. Domin tafiya wannan tafiya yaƙin ma gaba gaɗe yake, bai je majalisa ba, kuma ba laifi ne ma a cikin tsarin mulkin su. Kuma ka san tsarin mulkin su kamar bauta mai suke, kamar wadda abin nan ne aka sako musu daga abin nan. So a jiya ne ma aka saka ƙuri'a akan cewa a taka mishi birki a Senate ɗinsu, a majalisar dattijansu. Ya samu mutum 50 daga 100, ya samu 53, masu ƙin yaƙi suka samu 47. Saboda haka yanzu kaga dama yana da damar yi. To saboda haka bai tsaya ya yi bincike ba. A gaske magana, sanda ya mutu, shi ma ya faɗi mutuwar, kuma yake murna, yake cewa yanzu mutanen Iran sai ku fito. Ka san an yi can zanga-zanga baya, an wa gwamnatin zanga-zanga. Shi bai san akwai bambanci da gwamnatin wannan gwamnatin da ake kai ba da kuma tsarin. Mafi yawancin mutanen Iran suna goyon bayan tsarin. Matsalar tattalin arziki aka samu kamar da ke fuskanta a Najeriya, wasu suka yi bore. Kuma za ka gani masu boran ba wai masu yawa ne, je matasa ne mai son rayuwa irin ta Amurka da sauransu, yan ba ruwanmu. So saboda haka sai ke tsammani Saboda bai tsaya ya saurari masu ba shawara ba da kuma masana cewa ai tun kashe shi kowa sai ya murna, ya ce ga can ma suna rawa suna bana. A kan ido na aka fara yaƙin. Da ina tashi na sallah asuba, talabijin tana gefe na, ina kan kwamfuta. So saboda haka ƙarfe 8 na safiyar Najeriya ya yaƙi na fara ganin yaƙin, kuma in dai ba zan tafi sallah ba ina bi. So saboda haka sai ke tsammanin kashe shi a wata abin nan ce, amma daga baya sai ya fuskanci cewa ai kashe shi ma ya ƙara mutane ƙarfin gwiwa 'yan ƙasar. Sannan kuma sai ya manta cewa shi Ayatollah ai ba shugaban Iran ba ne ba, kai shugaban 'yan Shi'a ne na duniya. Zanga-zangar nan a Najeriya ba a Kano, Gombe da su Bauchi ba, a Lagos ma an yi ta. A nan Najeriya tamu a shekaran jiya, a ranar Litinin ne ko ranar Litinin aka yi ta Lagos. Da kaga arewa ake, a Lagos ma an yi ta. So saboda kaga Iraki, mafi yawanci Iraki Shi'a ne, ɗauki ba daidai ya kai da su sojoji irin su Pakistan, mutum kusan takwas aka ce an kashe akan cewa an yi zanga-zanga akan an kashe Ayatollah, ba akan ana yaƙi da Iran da Amerika, kawai an kashe Ayatollah.
An kashe shi.
Ƙasashe da yawa zanga-zanga ake. Saboda haka mutuncinta ya ƙara zubewa, tunda kusan kowace ƙasa, musamman irin su Amerika, suna neman goyon bayan jama'a a so su. Sannan kuma zanga-zanga tun dan Litinin ake yi a fadar gwamnatin shugaban ƙasa ta Amerika a Washington, da yanzu ya ta fallatsa ita ma cikin wasu wurare akan ba su yadda a yaƙin ba. Kuma kamfanoni masu ɗaukar ra'ayoyin mutane a kullum abin da suke duba shine cewa suke bincikan mutane a cikin Amerika, mafi yawancin Amerika ba sa son wannan yaƙin. Ya kai kuma sun zo ana bincike ma, to tunda akwai sabanin jam'iyyu, jam'iyyar dama 'yan Democrat su ba sa goyon baya, mafi yawancinsu ba sa goyon baya. Da wuya ka samu ɗan Democrat na goyon baya abin nan. Republican ta Trump ita ma ta kasu biyu. Ka san akwai 'yan MAGA masu neman a inganta, masu goyon bayan shugaban ƙasar, masu a inganta ƙarfin Amerika. Sannan kuma akwai 'yan Republican 'yan ba su suka fiya ba sa goyon baya. 'Yan MAGA su ma sun rabu biyu mutanen shi. Yanzu mataimakin shugaban ƙasar shi baya ciki. Tun ana shirin yaƙi ce ba ciki. Ba ka taɓa jin Vance, mataimakin shugaban ƙasar Amerika, ba ka taɓa jin an ce ya ce kaza ba. So tun da ya fara ya ce ba zai yi ba. Sun samu saɓanin ra'ayi. Ba ka taɓa ji, sai dai ka ji wannan Rubio, irin sauran muƙarraban shi suna magana, amma shi tun farko ya ce kada yi, saboda ya san yaƙi ne ba mai karewa ba, kuma Amerika ba ta iya daure yaƙin da ba zai kare ba. Kaga yadda suka fita daga Afghanistan bayan kusan shekara 20 da wani abu, suka gudu suka bar kayan su.
Ok, ba ta son ta yi yaƙi wanda ba zai kare.
Ba zai kare ba. Shi ma Trump din ba son yaƙi ba zai, amma ai asara ake. Me suka samu Afghanistan? Barin baka ɗan ƙaramin takadiri. Da Trump ya hau mulki wancan karan 2016, hawan shi na farko, sai ce ga ana ta kashe kuɗi, ana ta mai mutanen suke menene buƙatar zuwa abin nan, sai ya ce a ɗauke shi aka zagaya ga ƙasar cikin duwatsu. Ya ce cikin duwatsu nan me ake? Aka ce ba komai, ba su da komai, kawai Allah ya su mayaka ne, amma kuma suna wani wuri da abin nan, wani wuri da yake da matsala wanda in aka kama shi za a iya yakar ko ina a cikin Asia, a wannan nahiyar Asia. Rasha ta fita, America ta kori Rasha. Ga abin da mai abin nan tarihin sunan ta, tarihin kiran da ake mata, ba wata daula da ta iya cin mata da yaƙi. Kuma haka ne Afghanistan ba wata daula ta cin mata. Za mu yi maka zancen kusan shekara 2000 ana yaƙi, amma ƙaramin wuri, amma ba wanda daula ta kori wannan Birtaniya, ta kori dauloli da yawa, ta kori Ottoman Turks, wata Turkawa, ta kori Fashiya, wata su Iran ɗin, Rasha ta abin da ya kawo su billa na aka yaƙi sun wajen shekara 10 suka janye. Da suka ba inda za su ma sun so su kama ta. Ana cikin haka ne suka janye. Da suka janye, Amerika ta zuba su Bin Laden kayan aiki, kayan yaƙi, suka kori Rasha. Su kuma Rasha gangan ma suka fita, duk da abin ya ja musu kare arziki. Saboda suna fita sai mai ta ƙoƙarin shiga. Shine aka wannan abin nan, wannan yaƙin, kayan da su ba su Bin Laden kuma suka yaƙi ta da shi. Kuma aka shekara 20 ana yaƙin, ba wani karuwa ga Amerika. Shine wanda ya ce kawai a fita. Shi Trump da kanshi aka zauna a Dubai, Aka yarjejeniyar fita, ya sa hannun yarjejeniyar fita. Aka rashin sa'a ya sauka daga mulki kenan, Biden ya hau, shi kuma ya zartar tun da an sa rana. Wannan rana kaga da yanzu suka fita. Suna ana harbin suna fita, ana mutum na kama kuje abin nan in jirgi a dai ko zai faɗo dai kasance ba Afghanistan ya faɗo ba, ya fi mishi daidai da a kashe shi Afghanistan. To suka bar kayan yaƙin su. So yanzu wata matsala wanda abin da ke cewa yaƙi ne wanda bai karewa, wannan kayan yaƙin da suka bari ya faɗa hannun 'yan Taliban wanda suka yaƙi da su can baya. Kuma checkpoint ne a cikin abin Afghanistan, duk inda ɗan America ba aka lissafin da ake a satin da ya wuce baya wuce rabin kilomita da checkpoint wanda ana kama ana makin ɗinsu. Kuma kasan 'yan Shi'a ne, su ana tunanin sanda su kuma za su shigo yaƙin, saboda yaƙin yanzu wanda suke da wanda suka shigo da wanda suke shirin shigowa, Allah yawa da su. Sannan kuma akwai waɗanda su kuma America ke sponsoring ɗinsu, Iran ta yi wani ɗinsu kada su tsallako. Kasan suna da iyaka da Afghanistan, su ma kasa tsallako, magoya bayan America ne. Su abin ne shi yasa ake cewa ba mai ƙari, shi kuma baya son yaƙin da baya ƙari, kamar yadda muka lissafi ba. Shi kamar yadda ya a Venezuela, cikin dare ɗaya je kamo shugaban ƙasa, ya zo shi batun shi kawai a zauna a daidaita ya za a samu arziki. Ya kamo ya ce to wanda suke kai su ci gaba, wanda ka'ida America idan ta ci wuri zama take, amma tun daga Afghanistan suka fuskanci ana asara, mutanen su su mutu, dukiyarsu ta lalace. Saboda haka ce shi ba zai abin nan ba, zai mamaye ƙasa ba. To sai tsammanin wannan ma irin haka ne. Su yanzu da aka fara ga ba irin yadda yake tunani ba ne ba, shi yasa yake tsoron wa kada a yaƙin da zai ɗau lokaci. Ka san kwana 2 bayar cewa cikin kwana 2 za a gama. A kwanan na biyu ran da ya faɗi mutuwar Ayatollah, cewa ya na ma samu wanda zan ɗora.
To baba.
Yanzu kuma sai ba ce a sati 4 dai zai ɗau sati 4 zuwa 5. To in ba a sa ba shekara 5 ma ba za a iya gama yaƙin ba.
To baba, muna godiya da wannan tattaunawa duba da karatuwar lokaci. Alabashi a ɗan na gaba insha Allah sai mu ƙara tattauna akan wannan. To masu kallon mu, kai tsaye tattaunawa kenan da Muhammad Bello Zaki, ɗan jarida, wanda muka tattauna da shi akan wani abubuwa da ke faruwa a yaƙin Gabas ta Tsakiya, kuma inda kuka ji daga bakin shi ya labarto dukkanin abubuwan da ya samo asali na wannan yaƙi da kuma yiwuwar fargabar barkewar wannan yaƙi a nan gaba. Sunana Aliyu Musa Aliyu, nake cewa mu kasance da kowane mako domin jin mu ɗauke da wani sabon maudu'i na farko lafiya. Yayin da aka tabbatar da cewa wannan fa mai laifi ne kuma ya aikata laifin da ya kamata a yi mai hukuncin kisa. Amma sai ka ga cewar gwamnonin yawanci ba sa ƙoƙarin su ɗabbaka wannan hukunci.
To a nan gwamnati ta ajiye kayan binciken nan mai zurfi, wannan shine farkon mataki tukun.
Ce shi Bello Turji a yanzu kusan ya zama kadangaren bakin tulu ga jami'an tsaro na Najeriya. A menene kake ganin ya
Ɗaya daga cikin waɗannan dalilai shine su jami'an tsaron sau da yawa sukan tashi da niyyar su je su yi aiki a tura su, amma suna kan hanya wani lokaci Bello Turji ya samu labari.
Wannan matakin ko kuma domin daƙile yawaitar faruwan wannan faɗan daba da kuma ƙwacen wayoyi da ake, akwai rawa da kenan da ya kamata iyaye a ce sun taka.
Ita tarbiyya ai daga gida ake fara ta.